محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin. Yau muna 17 ga watan Jumada Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 8 ga watan 12 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqqi wal Butlan, wallafar al-Imam Shaykh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasinmu na 94. A malam ya tare na shi. Malam yana cikin bayani akan cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi daga Allah, wato Alqur'ani da sunnarsa, su ne a gaba da komai. Da abinda mutum yake ji da shi na ilimi ko yake ji da shi na matsayi, to dole ne ya bi Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne fahimtarsa ta tafi tare da abinda Alqur'ani da sunna suka zo da shi. Matsayinsa ba zai sa ya saba wa Alqur'ani da sunna ba, ko a bi shi akan abin da ya saba wa Alqur'ani da sunna duk matsayinsa. Saboda haka abin da zai riƙa fahimta ko ya riƙa ji ko ya ji yana so, dole ne ya auna wannan abin da abin da yake cikin Alkur'ani da sunna. In ya yi daidai da wannan sai ya karɓa, sai ya yi aiki da kayansa, in bai daidai ba sai ya aje shi. To shine malam ya ce fa zawqu wal wajdu huwa yarji'u ila hubbi al insan wa wajdihi bi halawatihi wa zawqihi wa ta'mihi. Fa zawqu wani ɗanɗanon mutum, da kalma ce da kamar yadda muka sha faɗa tsofaye suna amfani da ita, suna nufin abin da mutum zai kai gare shi na ɗanɗanar wasu al'amura ko wasu ra'ayoyi ko wata fahimta wadda ba lalle ne ya ce zai kawo maka aya da hadisi a kanta ba. Shi dai haka ya ji ɗanɗanon ya masa, ya ɗanɗana ya ji ya yi daɗi, saboda haka yake cewa kowa ya zo shi ma ya ɗanɗana, ko kuma haka shi kawai yake ji a ransa, shi ne alwajid. Shi kawai haka ya ji a ransa ya kamata a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza a samu lada, ko abu kaza, abu kaza ga yadda yake, haka kawai da molanka. To shi ne Ibnu Taymiyya ya ce irin wannan ɗanɗane ɗanɗanan da wannan jiye-jiyen, galibi mutum yana jin abin da yake so ne, abin da ya masa daɗi yake son shi a rai. Kamar abinci ne, wani abin da za ka ɗanɗana ka je ya yi maka daɗi, wani yana ɗanɗana zai furzar, ya ce bai yi masa daɗi ba. Abin da za ka ji kana ci kana santi, wani kuma mamakin kai ke da kake cin wannan abu. Saboda haka yana komawa zuwa ga abin da mutum yake so ne kawai, amma ba zai zama hujja ba dan kai ka ji daɗin abu to dole kowa sai ya ji daɗinsa. To shine yake cewa wa fazzauqu wal wajdu yarji'u huwa yarji'u ila hubbil insan, yana komawa ne ga abin da mutum yana so kawai, wa wajdihi da abin da yake ji, wa wajdihi bi halawatihi wa zawqihi wa ta'mihi, da abin da yake ji na daɗinsa, wa zawqihi da ɗanɗanarsa da yayi, wa ta'mihi da ɗanɗanarsa, ɗanɗanarsa da yayi ya ji yayi masa, ɗanɗanan kuma yayi masa.
Wa kullu sahibi mahabbatin falahu fi mahbubihi zawqun wa wajdun. Duk wani ma'abocin soyayya to yana da zauƙin da yake da shi dangane da abin da yake so, yana da jin abin da yake ji game da abin da yake so. To abin nan da kake gani ko kake ji ko kake ɗanɗana daga wanda kake so, ba lallai ne kowa da kowa sai ya ji haka ba. Kai dai ne kake jin kayanka haka. Fa in lam yakun zalika bi sultanin min Allah, idan wannan daɗin da kake ji na wannan abin da kake so ba da wata hujja ce daga Allah ba, wa huwa ma anzalahu ala rasulihi, hujjar ko ita ce abin da Allah ya saukar wa manzansa sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani, da abin da ya saukar masa na alhikma, ita ce sunna. Waɗannan abubuwa biyu su ne hujjar. To idan wannan abin da kake jin daɗinsa, kake jin yayi maka a rai, idan dai ba wata hujja ne kake da ita daga alqur'ani da sunna ba, kana sahibuhu muttabi'an li hawa, to ma abocin wannan abu kawai yana bin san zuciyarsa ne. To zuciyarsa kawai yake, abin da zuciyarsa kawai take so yake bi, amma ba wai addini ne ba, ba wai addini ne ba. Nan Ibnu Taymiyya dai yana jan hankali ne zuwa ga waɗanda za su miƙe ƙafa su shaƙi iska su yi ta faɗar abubuwa da ka, kuma so suke yi a yarda cewa addini suke faɗa, kuma su dage cewa mutane su yarda da abin da suke faɗa. Gashi babu wata hujja daga abin da Allah ya saukar wa manzansa, ba hujja daga Alƙur'ani, babu hujja daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai da molanka mutum zai zauna ta shirya maganganunsa, ta shirya labarinsa, ya shirya wasu abubuwa na wurdai na ibada da kansa, kuma ya ce shi yana ganin wannan abin yana da daɗi, ko shi ya jarraba ma ya ji daɗinsa. Da malam yake cewa wannan yana bin son zuciyarsa ne kawai. Kana sahibuhu muttabi'an li hawahu bighairi hudan, mai bin wannan yana bin son zuciyarsa ne ba tare da shiriya ba, shiriya daga Allah. To ba tare da Allah ya nuna masa wannan abun a matsayin addini ba, ba kuma tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya nuna masa wannan abun a matsayin addini ba. A'a, san zuciyarsa ne kawai ya shirya masa da shaidaninsa. Wa qad qala Allah ta'ala, kuma Allah ta'ala yana cewa wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah. Babu batacce, inji Allah, ba batacce kamar wanda zai riƙa bin san zuciyarsa ba tare da shirya daga Allah ba. To wannan shine makurar bacewa, mutum ya zanto san zuciyarsa kawai yake bi, ba abin da Allah ya shiryar da shi na Alkur'ani da sunna ba. To Allah ya ce babu batacce kamar sa. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma zukira ismullahi alayhi wa qad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma ittarirtum ilayhi wa inna kathiran la yudhilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Haka nan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa game da mushrikan Larabawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu da shari'ar su ambaci Allah lokacin da za su yanka dabbobinsu. In sun zo yanka dabbobi to su ambaci Allah, kuma duk abin da ya mutu ba a yanka shi da ambatan Allah ba ya zama mushe, ba za a ci ba. Duk wata dabbar da ta mutu ba tare da an yanka ta da sunan Allah ba, to ba za a ci ta ba. To da Annabi ya zo musu da wannan shari'ar, sai suka koma suna cewa ka ji shi, wai mu ci abin da muka kashe, amma ba za mu ci abin da Allah ya kashe da kansa ba. Wato ya mun fifita namu kisan akan kisan Allah. Saboda haka sai suka yi ta zindan Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan, suna ga abin da suka yanka wani ai su suka yanka shi ya mutu, amma abin da suka samu ya riga ya mutu da kansa, to Allah ne ya kashe shi, don haka yankan Allah ne. Saboda haka sai suka zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya fifita kisansa akan kisan Allah. To shine Allah ya ce wa ma lakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi. Me yasa da me ya same ku, ko me kuke da shi, me kuka taka da ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba?
Ku ce wai wannan mutum shi ya kashe shi. Wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, bayan haƙiƙa Allah ya yi muku bayani dalla dalla akan abin da ya haramta muku. Daga cikin abin da Allah ya haramta muku, bai haramta muku abin da kuka yanka ba, amma ya haramta muku mushi, ya haramta muku abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, da sunan wani Allah, da kuma abin da ya yi mushe, Allah ya haramta muku wannan. Illa matturirtum ilaihi, sai abin da kuka yi kuka matsu zuwa gare shi, wato larura ta sa ku dole ku ci. Kamar mutumin da yake ya ɓace a dokar daji ko yake tafiya a tsakar daji, ba gari gaba ba gari baya, ga yunwa kuma ta kama shi, ba ya da wani abin da zai ci a tserar da rayuwarsa da kuɓutar da rayuwarsa, sai ya ci karo da mushi, ci karo da wata dabba amma mushi. To shari'a ta ce an halatta masa ya ci gwargwadon abin da zai tserar da rayuwarsa da shi, ya ci gwargwadon abin da zai rayu. Da zarar kuma ya samu abin na halal, to sai ya daina ci. To wannan shine abin da shari'a ta zo da shi. Abin da yake ad-darura to tubihu al-mahdhurat, ta larura tana halatta maka abin da aka haramta maka a yanayin darura. Sannan kuma ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha, kowace larura ana duba abin da yake daidai da wato zai fitar da kai daga wannan larurar. Mutum ba zai take cikin shi ba ya tam kuma ya guziri ya sa a jaka ya ci gaba da ci, a'a, ya ci ya kuɓutar da rayuwarsa shikenan. Wannan shine ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. To saboda haka abin da yake mushe ne Allah ya haramta muku ci, illa ma turirtum ilaihi, sai abin da kuka sa kukan ku cikin larura zuwa gare shi. Wa inna kathiran la yudhilluna bi ahwa'ihim bighairi ilm. Allah ya ce to amma da yawa da yawa daga cikin su suna batar da mutane da sauye-sauyen zuciyarsu ba da ilimi ba. Wannan shine mahallin shahid, wato maganganun da suke yi ba aya ko hadisi suka kawo ba, ba Allah ne ya musu wahayinsa ba, a'a kawai da ka suka yi kiyasta wani abu, suka yi misale-misalensu suka faɗa, amma ba wai hujja ce suke da ita daga Allah ba. To shine Allah subhanahu wataala ya kirawo irin waccan magana da suka yi da ire-iren ta cewa san zuciya ne kawai. Inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin, lalle ubangijinka yafi kowa sanin waɗanda suka wuce iyaka, suka tsetare iyaka cikin lamarin Allah. To saboda haka malai yake cewa irin waɗannan san zuciya kawai suke bi, Allah kuma ya yi tir da waɗanda suke bin san zuciya, Allah ya Allah warare da su. Wa kadhalika man ittaba'a ma yaridu alayhi min al-khitab aw ma yarahu min al-anwar wal ashkhas al-ghaibiyyah ولا يعتبر ذلك بالكتاب والسنة فإنما يتبع ظنا لا يغني من الحق شيئا. To sannan mala ya ce to kamar haka ne har ila yau wanda yake bin abin da ya zo masa, ya ji ya zo masa na wasu muryoyi da ya ji wasu maganganu ana yi da shi ko cikin dare ko cikin duhu, ana wasu maganganu, ana gaya masa wasu maganganu, aw ma yarahu min al-anwar wal ashkhas al-ghaibiyyati, ko abin da yake gani na wasu wani haske, daga ganin wani haske ko wasu mutane na ɓoye, irin waɗanda ake ba su riddai a sa su a halwa, ce mutum ya keɓanta ya kaɗaita na tsawon lokaci shi kaɗai a ɗaki, ɗakin da babu haske sai duhu, ƙila duk an rufe wanduna, iska ma ba a samun ta isasshiya, a bashi da zabgegen carbi mai ‘ya'ya dubu, sannan a ce zai yi ta yin wannan wuriddan da aka laƙanta masa, ba isasshen abinci, dan ba shi ɗan abin da ba zai bai taka karya karya ba na abinci a yini, dan kada ya mutu. Saboda haka yunwa gaba ɗaya ta ci ta ci ta cinye shi, ya zamana har ya fara fita daga hayyacinsa, ana so sai ya yi wusuli, sai ya yi wusuli, saboda ya narke, ya ƙare, ya zagonye, Gaba ɗaya ya zama na babu shi, ya ji cewa ba shi kuma ba komai, kowa kowa Allah ne. Kun san ita ce tarbiyya. Na san watakila a nan ba za a rasa wanda suka yi ta ba. Kafin Allah ya ceto su su dawo ta farkin sunna. Yanzu mutane sun waye, ba kowa ake iya cin nasara a kansa ba, a zo a danna shi a ɗaki, a rufe shi, a bar shi da yunwa na tsawon lokaci, a ce wai zai yi usuli, zai yi fana'i. Saboda haka daga lokacin kuma yana iya bugun ƙirji ya ce shi Allah ne, ko ya ce kowa Allah ne, ko komai Allah ne. To wasu ta nan daga nan suke haukacewa, wasu kuma bala'i in yi bala'i su yadda sun ga Allah ɗin dan a fito da su, saboda ya ci gaba da zama zai iya rasa ransa. Da yawa akwai mahaukata a da can, ta ganin mahaukata za ka ga suna yawo suna ta zikiri, za ka gan shi duk yana faɗawa kwata, ya shiga bola, ya ci kaza, yana amma yana ta zikiri. To irin waɗanda wannan hau ya faɗa kansu ne. Amma yanzu mutane hankali ya zo musu sosai, ba a cika yadda da wannan ba. To saboda haka mutum saboda tsananin yunwa sai ya riƙa ganin wani haske-haske, ba kuma cikin duhu yake. To sai a ce masa alamar ka gani, ka kai ka isa. To shine ya ce duka wanda yake jin wannan, ko ya ji wasu 'yan muryoyi ana wasu maganganu da shi, ya rasa mai maganar da shi, ko ya riƙa ganin wani haske yana giftawa a gabansa, yana walƙawa a gabansa, ko ya riƙa ganin wasu mutane haka, ya ga kamar jiki-jiki na mutum gashi ne, amma ba iya gane waye mutum ne, dabba ce, menene. To shine malai ya ce duk wanda yake bin waɗannan abubuwa, wala ya'tabiru zalika bil kitabi was sunnah, baya wato yin la'akari da alqur'ani da sunna akan wannan, baya komawa ya auna waɗannan abubuwan da yake gani ko ake gaya masa da alqur'ani da sunna, fa inna ma yattabi'u dhannan la yughni min al-haqqi shay'a. To kawai shaci faɗi yake bi, zatan banza yake bi, wanda ba zai wadatar da shi ba, zai amfana mishi komai ba dangane da gaskiya. Falaysa fil muhaddathin al mulhamin afdalu min Umar. Idan ana maganar waɗanda ake wa ilhami, Allah ya kinsa musu faɗar gaskiya a bakin su, ya zanto Allah yana saisaita ra'ayinsu duk sanda suka yi magana ko suka kawo ra'ayi, in aka tafi aka tafi aka dawo sai a samu ra'ayinsu daidai ne, ko a samu ayoyin Alkur'ani da sunnar Annabi sun dace da ra'ayi, duk da cewa lokacin da suke furta maganar tasu ba lalle ne sun halarto wata aya ko hadisi ba, amma Allah ya ba su gaman katar, yana kinsa musu faɗar daidai lokacin da suke magana. Su ne ake ce musu almulhamun ko almuhaddathun, duk ma'anarsu ɗaya. Almuhaddath shine almulham, wanda ake masa ilhami, kace ilhami shine ilhami, shine Allah ya kinsa ma maka faɗar gaskiya kan harshenka ba tare da kayi wani kasdi ba, sai ka ga hikima tana bayyana a bakin mutum. To shine malam ya ce a cikin wannan al'umma irin waɗanda suke da irin wannan baiwa babu wani wanda ya fi Sayyidina Umar. Cikin wannan al'umma masu irin wannan baiwa ta ilhami ba wanda ya kai Sayyidina Umar, domin shine ya samu shaida kat daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Nabi ya ce innahu kana fil umami qablakum muhaddathuna, ya kasance a cikin al'ummomin da suka gabace ku akwai waɗanda ake wa ilhami. Fa in yakun fi ummati minhum, to idan a cikin al'ummata aka samu wasu, minhum ahadun, aka samu wani cikin al'ummata, fa Umaru minhum, to Umar yana cikin su. Nabi ya tabbatar da cewa Umar yana da wannan tawfiki, yana da wannan tawfiki, kamar yadda shi da kansa yake cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisan Umar. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Sayyidina Umar. Allah ya sa gaskiya tana gudana akan harshensa. Ya ce law kana ba'di nabiyyun lakana Umar. Da a bayana akwai annabi to da Umar ne.
To amma babu wani annabin da Allah zai aiko bayan annabi sallallahu alaihi wasallam, shine cikamakin annabawa. To shine yake cewa a cikin wannan al'umma duka kakaf ba wanda ake wa ilhami Allah yake saisaita harshensa in yana magana kamar Sayyidina Umar. Wa qad wafaqa Umar rabbahu fi iddati ashiya. Umar radiyallahu ta'ala anhu yayi maganganu cikin abubuwa daban-daban kuma ya dace da abin da Allah ya faɗa, ya dace da maganar Allah. Lokacin da yake furta maganar, ayar bata sauka ba, amma idan ya furta kuma sai aya ta sauka ta dace da abin da ya faɗa. In wata shawara ce sai kaga Alƙur'ani ya sauka ya goya masa baya akan ta. Shine wanda ya fara cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, law ittakhadna min maqami Ibrahim musalla. Me zai hana ba za mu riƙi gurin sallah a maqami Ibrahim ba? Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Shine wanda ya fara magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan lokacin ba a saukar da ayar da ta hana shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To kawai kowa da ya zo yana tutiyar cewa ai manzo Allah manzansa ne, shugabansa ne, sai ya danna kai gidansa, da mutumin kirki da wanda ba na kirki ba. Da gari ne akwai musulmi, akwai munafukai, akwai salihi, akwai wanda ba salihi ba. To shine sai na Umar ya ce, ya Rasulullah, da ka tsare matanka a daina barin kowa da kowa ya shiga gidanka, alfajir wal salih wal fajir ko wal barr wal fajir. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da ayatul hijab. Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiy illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina. Wannan ayar ita ce ayar da aka saukar. Allah ce to kar ku sake shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ku ce za ku je cin abinci. Ko ku zauna in kun samu ba a gama ba ku zauna kuna jiran sai ya dahu. Ko wanda sun je ba a gama ba su ce to ba za mu dan tsaya. To Allah ya hana, ce illa an yu'zana lakum, sai dai an muku izini sai ku shiga, amma ba izini kar ku shiga. To haka nan shine wanda lokacin da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tasa shi a gaba cewa sai ya musu ƙarin kuɗin cefane, a Annabi fushi da su. Allah subhanahu wata'ala, a Sayyidina Umar da ya nemi shawarar Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, Allah bai matsa maka sai ka zauna da su ba, in ka ma rabu da su Allah zai canza maka waɗanda suka fi su alheri. To shine Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayat suratul tahrim. Asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khairan minkunna, azwa ƙarshen aya. Sai ayat ta zo daidai da shawarar da Allah ya bawa, shawarar da Umar ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka na qadiyar asara Badr, lokacin da aka kamo ribatattun yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Abubakar da Umar ya nemi shawararsu, su ne manyan waziransa. Sai na Abubakar ya ce, to ya Rasulallah, ina ganin a karɓi fansa kawai a sake su, kaga kai za ka amfana da fansar da za a karɓa wajen tafiyar da al'amarin al'umma, sannan kuma su watakila ko su ba su musulunta ba a tsakonsu su haifi waɗanda za su musulunta. Ina ga wannan ya fi maka, in ji sayyidina Abubakar. Annabi ya tambaye Sayyidina Umar, to ya za a yi da su? Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ni ba ni da ban goyi bayan ra'ayin Abubakar ba. Ni ra'ayina, kaga mutanen nan sun cutar da mu ba kaɗan ba, sun cutar da kai, kuma manya ne a cikin kafircin, a immatul kufri ne, ba ƙanana ba ne, manya ne. Kawai ka haɗa kowa da ɗan uwansa ya sare mai kai. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa sai ya fi yarda da ra'ayin Abubakar. To shine wata rana kawai Sayyidina Umar ya tausaye ga Abubakar da Umar suna, manzo Allah da Abubakar suna ta kuka. Ce, ya Rasulullah, me yasa ku kuka? Ku gaya mun.
Idan zan iya kukan, in yi kukan tare da ku, in ba zan iya ba ma tabakaitu ma'akum, in kakalo kukan ma ko ba zan iya yin shi ba. Ya ce ya Umar, ra'ayin da muka tafi a kansa, Allah ya nuno min azabar jama'ata kusa da bishiyar can, ya nuna masa wata bishiya, wato dab da bishiyar can. To shine Allah subhanahu wataala ya gaya masa, Allah ya saukar da ayat suratul Anfal, kana libiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard turiduna arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirata wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun azim. To kaga nan ma Allah subhanahu wataala ya goyi bayan Umar ne akan su. To irin waɗannan akwai sallah ga munafikai lokacin da Abdullahi bin Salam, lokacin da Abdullahi bin Ubay ibn Salul ya rasu, ɗansa ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam zai masa sallah. Ka san ɗa da uba, ko da cewa uban kafiri ne, munafiki ne, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wannan abin da ke tsakanin ɗa da uba ba za a iya cire shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa faɗa ba, ya ce kai babanka mugun munafiki ya cuce ni, ka zo kana cewa in je masa sallah. Annabi ya san munafiki ne, ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je yayi wasu maganganu akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, har yake cewa la in rajana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Shi ɗansa Abdullahi, shi ma sunan shi Abdullahi ibn Abdullahi ibn Salul, ɗansa Abdullahi ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, ya zo samu ya isa manzo Allah, ya Rasulullah, da ka sa wani ya je ya kashe babana, ni kuma ita jin haushinsa, ko ma zuciya ta kwashe ni, ni ma in je in far masa. Ya Rasulullah, abin ni in kashe shi da Allah. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an hana shi ya kashe munafiki, saboda in ya kashe munafikai za a ce yana kashe sahabbansa, a yi amfani da wannan wajen yaƙarsa, ana ta yaɗa propaganda. To ku kuna nan kuna ta wani rawar jiki wai za ku musulunta, to kuna ga waɗanda suka musulunta ga su can, jiya ba ku je ya kashe wani ba, jiya ma ba ku je ya kashe wani ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kashe wani munafiki duk da ya san kafircin su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi dama, sai ya tafi je tare ƙofar Madina. Babansa ya zo shigowa ya ce ba za ka shigo ba sai ka janye maganar da kai, kuma Annabi shi ne mafi izza, kai ne mafi kaskanci. Saboda haka ya san irin aika-aikar da mahaifinsa ya yi da maganganu na rashin dacewa, na rashin mutunci da ya riƙa faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan bata cire abin da ke tsakanin ɗa da uba ba. Yana fatan ubansa ko zai samu wani sassauci idan Annabi ya masa sallah, ya roƙe shi don Allah ya ba da taguwarsa a yi masa likkafani da ita. Annabi ya ɗauka ya bashi. Saboda haka lokacin da ya zo zai tafi, Sayyidina Umar ya shige gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ba ka tafi ba, ba za ka je ba, mutumin nan gashi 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 gashi. Annabi ya ce na sani. Saboda haka ƙarshe ya ce wa Sayyidina Umar, ka kauce min ga hanya, Allah zaɓi ya bani, astaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Yace dan haka Allah zaɓi ya bani, ko in yi musu gafara ko ka in nema musu gafara. In zan nema musu gafara, in ji Allah, sau 70 ba zai gafarta musu ba. Yace wallahi da idan na san na ƙara akan 70 din za a gafarta musu da na ƙara. Da haka dole Sayyidina Umar ya haƙuri, ya je ya masa sallah, ya tsaya kan kabarinsa ya masa addu'a. Sai ga aya ta sauka, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Kada ka ƙara yi ma wani ɗaya daga cikin su sallah da zai mutu har abada, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa kana masa addu'a, saboda sun kafircewa Allah da manzansa, sun mutu suna fasikai. To kaga anan ma Alqur'ani ya sauka ya goyi bayan shawarar Sayyidina Umar. To ire-iren wannan suna nan da dama wanda ake kira muwafaqatu Umar.
Saboda haka sai ya kawo ra'ayi kuma sai kaga Alƙur'ani ya zo daidai da ra'ayinsa. To shi ne yake cewa wa qad wafaqa Umaru rabbahu fi iddati ashiya wa ma'a hadha fa kana alayhi an ya'tasima bima ja'a bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka, duk da wannan matsayi da Sayyidina Umar ya samu, dole ne a kansa ya yi riko da abin da manzo Allah ya zo da shi. Bai da iko ya ja da baya ce shi ma yanzu tun da gashi gashi ya ce shi ma ya zama wani authority ne a tsaman kansa, shi ma wata hukuma ce ta shari'a. Dole shi ma ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala yaqbalu ma yaridu alaihi hatta ya'ridahu ala rasul sallallahu alaihi wasallam. Bai isa ya karɓi abin da ya zo masa na ra'ayi ba sai ya ginda ya shiga gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai je kawai ya ta aiki da abin da yake gani ba, duk da gashi sau ɗaya, sau biyu, sau uku ya samu muwafaƙa, to kada ya ce shi kenan ai shi Allah subhanahu wataala yana yin sa. Saboda haka bara ya koma kawai ya dinga yin abubuwan sadaka ba sai ya gaya wa Annabi ba. A'a, ko me ya ji sai ya ginda ya shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. In yayi daidai da abin da Annabi ya goya masa ba shi kenan, in bai goya masa ba ba dole ya haƙura. Wala ya taqaddamu bayna yaday Allah wa rasulihi, bai isa yayi gaban kansa ba, ya wuce gaban Allah da manzansa. Bal yaj'alu ma warada alaihi idza tabayyana lahu min dhalika ashiya'u khilafa ma waqa'a lahu fayarju ila sunnah. Bal abinda ya zo masa na ra'ayi ko na fahimta ko na tunani, idan ya bayyana gare shi sabanin abin da yake na Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dole ya koma zuwa ga sunna. Ba zai ce a'a shi ai yana samun wani goyon baya ba a baya bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya tibire ce shi ai ba daidai yake da sauran ba, don haka abin da ya gani kawai shi za a yi. A'a, dole ya haƙura ya koma zuwa ga sunna. Kuma haka rayuwarsa ta kasance. Da dama akwai wasu abubuwa da suka ɓoye gare shi kuma aka gaya masa kuma ya haƙura da ra'ayinsa. Suna nan da dama. Ka duba Raf'ul Malam an al-a'immat al-a'lam na Ibn Taymiyyah, duk ya ta kawo misalan su lokacin da yake cewa babu wani ɗaya daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam duk girman sa sai wani abu na sunna ya ɓuya gare shi. Babu wanda zai ce ya karaɗe gaba ɗaya sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kowace nahiya, ba zai yiwu ba. Wata rana sai wani abu ya ɓuya gare shi kuma wanda yake ƙasa da shi ma ya tuna masa. Shi ne ta kawo misali da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, duk al-khulafa'ur rashidin ɗin guda huɗu sai da ya buga misali da su. Cikin waɗanda ya buga misali da su akwai Sayyidina Umar. Daga kawo misalansa, ga misalin lokacin da ya je zai shiga Sham, ana annoba, ya je zai shiga ƙasar Sham. To shine aka gaya masa cewa to gashi ana ta mace-mace a ƙasar Sham, mutane da dama suna mutuwa, ya za ka shiga ƙasar? Shi ne tara muhajirun suka zo suka yi saɓani a tsakaninsu, wasu ce a shiga, wasu ce ka a shiga, ya kira al'ansar, su ma suka yi saɓani. To can Abdurrahman ibn Auf baya gurin, zai ji labari sai ya gaggauto, ya zo ya samu Sayyidina Umar ya ce ai na ji sunna daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abin da ake tattaunawa. Nabi ya ce idan kuka ji labarin ta a gari ba kwa cika kan ku shiga, idan kuna cikin garin kan ku fita. Saboda haka ana kawo masa wannan ce to shikenan alhamdulillah mun samu mafita. Har wasu ma suka riƙa cewa yana gujewa kaddarar Allah, mun gujewa kaddarar Allah zuwa ga wata kaddara. Ita kanta wannan rashin shigar ta ma ai kaddarar ce. To kaga ana ya ake da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya sanar da shi kissarsa da Abu Musa al-Ash'ari lokacin da ya je yayi sallama a gidan Sayyidina Umar. Yana cewa idan ɗayan ku ya zo gidan ɗan uwansa yayi sallama sau uku, ya nemi izini sau uku ba a ansa masa bai to ya juya. Sai ya riƙe shi ce ba zan sake ka ba sai ka kawo wanda zai maka shaida akan abin nan da ka faɗa. Saboda haka suka taho majalisin wasu sahabbai suna zaune. Sai na Umar ya ce to ga abin da yanzu Abu Musa al-Ash'ari yake gaya mu. Ya ce wai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya nemi izini sau uku ba a yi masa ba ya koma. Idza sta'zana ahadukum thalathan falam yu'zan lahu falyarji. Yace to na ce sai ya an samu wani daga ciki da akan maganar nan da yi. A Wutar sahabi da yake zaune a cikin wannan majalisa ce, ya amiral mu'minin, ni zan ba da shaida akan wannan, ni kaina na ji wannan magana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan Sayyidina Umar ya juyo ga Abu Musa al-Ash'ari ya ce, to fa ni ba tuhumar ka nake yi ba, kakka ɗauka ko ina zaton za ka yi wa Annabi ƙarya, a'a, ina so ne mutane su yi taka tsantsan wajen jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato yayi haka ne don ya ba da koyarwa, zai zama koyarwa cewa kada mutane su riƙa garajen cewa Annabi ya ce alhalin bai faɗa ba, ce wannan ne nufi kuma abin da ya nufi din ya tabbata. To ire-iren waɗannan suna nan a tarihin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka baya yin gaban kansa kawai don jin cewa ai yana da wannan muwafaqat da yayi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da abin da Allah subhanahu wataala yake saukarwa. Malai ce wa kana Abubakar yubayyinu lahu ashiya'a khafiyata alaihi fayarji'u ila bayani as-siddiq wa irshadihi. Sayyidina Abubakar shi kansa yana yi wa Sayyidina Umar bayanin abubuwa waɗanda suka ɓuya gare shi, fayarji'u ila bayani as-siddiq, sai ya koma ya riko da bayanin da Sayyidina Abubakar ya yi masa, wa irshadihi da shiryarwarsa, wa ta'limihi da koyarwarsa. Wato akwai al'amura da suka faru, Sayyidina Umar ya riƙe wani ra'ayi, Sayyidina Abubakar ya masa bayanin kuskurensa, kuma da ƙarshe ya saki ra'ayinsa ya koma ga ra'ayin Sayyidina Abubakar. Ci kama jara yawmal Hudaybiyya, kama abin da ya faru a lokacin sulhul Hudaybiyya. Dan sulhul Hudaybiyya wanda aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa a lokacin da ya je hajji suka hana shi shiga, ya je umara suka hana shi shiga garin Makka, sai ba zai shiga ba. Bayan gashi ya gaya wa sahabbansa cewa Allah ya masa alkawarin cewa za su shiga garin Makka. To kuma gashi yanzu sun zo gasu suna hango garin Makka, amma Qurayshawa sun aiko cewa ba za su shiga ba. Ƙarshe dai abin da ya faru ya faru har aka kai ga yin sulhu. Sulhun nan da ya bayyana ga wasu da dama daga cikin sahabbai cewa an zalunce su, domin sharuɗan da su Qurayshawa suka yi ta gindayawa, Annabi yana cewa ya yarda, ya yarda, ya yarda. Tun da cewa a zahirin su kamar akwai ƙwara a ciki, akwai rashin adalci. Na farko a ce ba za su shiga garin ba a wannan shekarar, sai dai su koma wata shekarar su dawo. In sun dawo kuma kar su ɗauko makamai sai irin makamin da matafi yake riƙewa a bisa ga al'ada. ‘Yan takobinsa haka da ‘yar wuƙarsa ta ‘yan yankan yankan abubuwansa shine kawai zai riƙe, amma ba su ɗauko manyan makamai ba. Sun shigo kuma su yi kwana uku rak za a ba su su yi umararsu su fita. Nabi ya ce ya yadda. Tun daga wajen sunan rubuta sunan zama salaha bihi Rasulullah, suka ce ba su yadda a sa Rasulullah ba, sai da a faɗi sunan Annabi ƙarara, ce Muhammadu ibnu Abdullah. Suhail ibn Amr ya ce da mun yadda kai manzon Allah ne, ba za mu tsaya wannan rigimar da kai ba. Saboda haka ya za ka rubuta mana manzon Allah a ciki? A lokacin ne Annabi ya ce wa Ali ya goge, ya ce shi ba zai iya gogewa ba. Annabi ya goge da hannunsa. Ka rubuta za ma salaha bihi Muhammad ibn Abdullah Quraisha. Wajen su rubuta bismillah nan ma suka ja, suka dan ce bismillahir rahmanir rahim, suka ce su sun san Allah amma ba san ar-rahman ba. Saboda haka a goge, sai da a ce bismika Allahumma, kawai abin da za a faɗa. Nabi ya ce a faɗa. Aka zo mutumin da ya yi ridda da wanda ya musulunta a cikinsu, in ya gudo ya zo cikin Madina cikin ‘yan uwansa musulmi, Qurayshawa suka nemi a dawo musu da shi, to za a dawo musu da shi. Duk musulmin da ya musulunta ya gudu saboda ana gana masa azaba, ya yi hijira zuwa Madina, su kuma suka ce a dawo musu da ɗansu, to za a mayar musu da ɗansu. Sannan in wani daga cikin musulmi ya yi ridda ya gudo cikinsu, ba za su maida ba. Annabi ya ce ya yadda. Annabi ya ce ya yadda. Ana cikin haka, ɗaya daga cikin shi ɗan Suhail ɗin sai gashi a cikin mari ya ɓallo ya gudo yana ce ya Rasulullahi a agaje ni.
Na samu na gudu, ku ɗauke ni ku bi ku mu tafi. Sai baban sai ce to ga wanda za a fara da shi. Sai da dai an sa wannan sharaɗin kuma ka yadda, to ga ɗana yanzu ya gudo, ya ce ya musulunta, mun ɗaure shi, yanzu ya ɓallo ya zo ya ce ka tafi da shi, da haka ban mu koma da kayan mu. Annabi ya ce ka yi haƙuri, Allah zai baka mafita, ka bi su ka koma. To haka dai suka yi ta sa sharuɗa, abin ya yi wa sahabbai ciwo, suna ji suna gani, kawai haka nan su ba laifi suka yi musu ba komai ba. To shine a lokacin sayyidina Abubakar, sayyidina Umar ya je ya samu manzo Allah yana ta tafarfasa, ran shi ya ɓaci. Ce ya Rasulullah, alasta Rasulullah haqqan? Wai ba kai ne manzon Allah da gaske ba? Annabi ya ce bala ne mana. Ya ce ya Rasulullah, alasna ala alhaqqi wa aduwana ala albatil? Ashe ba mu ne akan gaskiya ba, makiyan nan namu akan ƙarya suke? Annabi ya ce ƙware kuwa, mu ne akan gaskiya, su ne akan ƙarya. Ya ce falima nu'ti fi dinina idan? Ya Rasulullah, ya muke yadda da ƙasƙanci a cikin addinin? Kuma ba ka gaya mana cewa za mu shiga Makka mu yi umara ba? Ya ce eh na gaya maka, amma na ce da kai wannan shekarar ne? Za ku shiga, za ku yi ɗawafi, za ku yi umara, za ku yi ɗawafi, amma ba ce maka wannan shekarar ba. Ya ce ni manzan Allah ne, kuma Allah zai taimake ni. Ni manzan Allah ne, ana Rasulullah, fallahu nasiri walan usiyahu, fallahu nasiri. Ni manzan Allah ne, ba zan saba masa ba, kuma Allah zai taimaka mu. Sai na Umar ya bashi ya tafi wajen sai na Abubakar. Ya je irin abin da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abubakar. Sai Abubakar, yanzu manzan Allah nan ba akan gaskiya yake ba? Ce ba shine manzan Allah ba? Ce shine mana. Ce ba akan gaskiya yake ba? Ce akan gaskiya yake. Ba mu ne da gaskiya ba, makiyan mu akan ƙarya? Ce mu ne da gaskiya. Ce ba an ce za mu shiga cikin? Ce ya gaya maka bana za ku shiga? Sai na Abubakar ce ya gaya maka bana za ka shiga? Za ka shiga, za ka yi umara, za ka yi ɗawafi, amma bai ce bana ba. To shine sai na Abubakar yake cewa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma Allah zai taimaka masa, don haka ba zai saba masa. Ilzam gharsak, ilzam gharsak, ka lizimci da'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin abin da manzo Allah ya gaya masa shi sai na Abubakar ya maimaita masa, kuma ba wai tare suke ba lokacin. Ya ce tun daga lokacin bai gushe ba yana azumin taɗawu'i da sallar taɗawu'i da sadaka da ‘yanta bayi, saboda irin ƙarfin halin da ya yi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin ya yi ta masa. To a shahid anan kariyar da wannan ra'ayinsa sai na Abubakar ya fi shi zama akan daidai, kuma dole ya tsaya akan wannan, har yake cewa ilzam gharzak, tsaya a bisa da'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan haka ya faru a lokacin da sayyidina Abubakar ya ce zai yaƙi mani'i azzaka, wanda suka hana zakka, suka ce su suna ba da zakkarsu ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda yanzu baya duniya ba wanda za su kai wa zakkarsu, irin Larabawan da suke wajen Madina can ƙauyuka, ba wai sahabbai manya da suke cikin al'arab da suke bayan Madina. Saboda haka suka yi alkawarin, suka yi alwashin ba za su ƙara kawo zakkarsu Madina ba. San ita zakka al'asulu shine shugaba yake karɓar ta ya raba, ba kowa shi yake raba da kansa ba. In saboda babu wani tsari guda ɗaya da aka yarda da shi, shi yasa kowa yake raba zakkarsa kuma ya raba yadda ya ga dama. Da can yadda Allah ce khudh min amwalihim sadaqa, umarni aka ba shugaba, shugaba ya karɓa. Saboda haka yana da su'at wanda yake aikawa, wanda ce sa'i da zai je ya lissafa dukiyarka ya ga nawa ce, ba wani maƙo-maƙo, Lokacin ba akawun bare ka ɓoye. Ala Abubakar ya ce babu, shi kaɗai ya san abin da yake cikin akawun ɗinsa. To saboda haka a lokacin su za su karɓo su kawo shugaba, shi kuma shugaba shi zai tarabawa waɗanda duk ya. To bayan abubuwa sun lalace ne, shi kenan kowa shi yake ga dama ya zakka, in ya ƙi ma shi ya ga dama. So za ka saka ce ba su aiko zakkarsu ba. Sai na Abubakar ce to sai ya kwato zakkar nan, koda da faɗa ne, koda ta hanyar ya yana faɗar ra'ayi ya dace, amma in ya kawo ra'ayi to sai an auna shi da abin da manzo Allah ya faɗa. Ya ce wa yawma matar Rasul sallallahu alaihi wasallama, da abin da ya faru ranar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam duniya. A ga lokacin Sayyidina Umar ai ya fito ya zara takobi ma ya ce duk wanda ya ƙara cewa annabi ya mutu sai ya sare masa kai. Annabi yana nan zai dawo kuma duk zai yanke harasan munafukai. Saboda haka mutane suka shiga masallaci, aka cika masallaci, aka zauna. Sai na Umar ya tsaya yana ta musu abin nan hudubobi da tsoratarwa. Sai na Abubakar yana can wajen Madina, ɗaya gidan matarsa ɗayar, yana zuwa ya samu sahabbai cikin masallaci, ya shiga cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam rufe da mayafinsa, ya ɗaga ya tumbance shi ya ce tsibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah bi abi anta wa ummi. Ya ce kayi kanshi kana da rai, kayi kanshi bayan mutuwa. Ya ce to muna rantsi da wanda rai na ke hannunsa, mutuwa ɗaya ce Allah ya rubuta maka kuma kayi, ba za ka yi mutuwa biyu ba. Saboda ka ya fito ya samu Sayyidina Umar yana ta kurari, yana ta tsoratar da mutane, ya yi masa magana bai kula shi ba. Sayyidina Abubakar ya juya ya fuskanci mutane, duk mutane suka fuskanto shi, suka ƙyale Sayyidina Umar. Shine a nan yake ce musu to inna man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Wanda duk yake bautawa Muhammadu to Muhammadu ya rasu sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah yake bautawa ya ce to Allah yana nan raye yake ba zai mutu ba. Sannan sai karanta musu fadar Allah, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum faman yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Sayyidina Umar ya ce da na ji ana karanta yana karanta wannan aya sai na ji kamar ban taba jin ta ba sai a ranar. Na san dare guri ɗaya na yi kamar in faɗi tsaye, in faɗi saboda wannan ayar da ta shige ni. To kaga a nan Sayyidina Umar ya dawo da shi cikin hayyacinsa. To ire-iren wannan ya ce wa gairi zalika, da ire-iren wannan. Wa kanatil mar'atu taruddu alaihi ma yaquluhu, ko mace ma takan masa raddi akan abin da zai faɗa. Wa tadhkuru al-hujjata min al-qur'ani fa yarji'u ilaiha, ta kawo masa hujja daga al-qur'ani ya koma ga ra'ayinta. Kama jara fi muhurin nisa'i, kamar yadda ya faru game da abin nan, game da abin nan a sadakin mata. Issa ce ta zo cewa ta zo a gurare daban-daban, sunan al-Baihaqi, sunan Sa'id ibn Mansur, tafai da yawa sun zo da ita, cewa Sayyidina Umar a minbari yana cewa ku daina zuƙa sadakin ƴaƴanku. Shi saboda haka ya ƙayyade sadaki ba zai wuce uqiya nawa, ya ce 40, kai ya wuce haka. Ya dai sa wani geji na sadaki, ya ce kar ya ƙara bari sadaki ya wuce haka, duk kuma wanda na samu sadakin ya wuce haka zan hukunta shi, zan kwaci iya abin da ya, wato zan ba shi iya abin da na ƙayyade ɗin nan, sauran kuma zan ƙwace in sa a baitul mali. To shi ne sai wata mata daga cikin sahu tana zaune sai ta taso ta ce, ya amiral mu'minin, wannan abin da kake faɗa daga kai ne ko kuma Allah ne ya ce haka? Ya ce a'a, shi abin da yake gani kenan. Da ce to Allah subhanahu wata'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Al-qintar shine dukiya mai yawa wanda ba ta da adadi.
In kuka ba wa ɗayan su dukiya mai yawa a matsayin sadaki, to kada kun zo sakin su ku ce sai sun dan ba ku wani abu, fala ta'khudhu minhu shay'a. Sai ta kama masa wannan aya. To shine yake cewa kullu ahadin afqahu min Umar, sadaqatil mar'a wa akhta wa sadaqatil mar'a wa akhta Umar wa akhta amirul mu'minin. Amma kissar bata inganta ba bisa ga isnadinta daga wanda yake munqati ne, riwayar Sha'bi da bai riski Umar ba, ko kuma ya zanto akwai sanadi, a sanadinta akwai Mujalid ibn Sa'id da dai wasu waɗanda kissar duka in aka duba za a ga cewa bata tabbata zuwa ga Umar radiyallahu ta'ala anhu. Mala ya ce wa mithlu hadha kathir, irin wanda yana nan da yawa misalai na inda Sayyidina Umar aka gaya masa gaskiya ya kuma dawo kan gaskiya ya saki ra'ayinsa. Ana ce mun lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya bai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.